Kalli wannan chart ɗin, shin kana ganin abin da nake gani? Wannan shine babban kuskuren da kusan kowane beginner yake yi a crypto. Muna tunanin idan chart ɗinmu ya yi yawa, ya cika da layuka, to za mu fi samun alkhairi. To a gaskiya abun ba haka yake ba. A yau zan nuna muku yadda nake trading da wannan tsaftataccen chart ɗin. Zan koya muku yadda ake karantar bugun zuciyar kasuwa ta hanyar support and resistance kaɗai. Idan ka iya wannan, baka buƙatar wani indicator kuma. Don kusan za ka fi 70% na beginners. Mu ɗauki misali da gida, support shine floor ɗin gida, ƙasan kenan. Resistance kuma shine ceiling ɗin gidan, ta sama kenan. Misali, idan ka buga ƙwallo daga ƙasa, ina za ta yi? Sama za ta yi. Amma kuma daga saman idan ta taɓa ceiling kuma ya za ta yi? To ƙasa za ta dawo. Wannan shine babban misalin support da kuma resistance. To kenan ka buga ƙwallo daga ƙasa, kenan kullum yana nuna, wannan ya nuna ma cewa za ka shiga trading daga ƙasa kenan. Duk lokacin da ka samu dama a wajen support, to a nan ake shiga kasuwa. In aka je wajen ceiling kuma, resistance, ba za a iya wuce shi ba kenan, to a nan ake fita a kasuwa. A trading, support shine wurin da masu saya suka fi yawa, su buyers ɗin kenan. Sun fi yawa a wurin domin kowa target ɗinsa nan ne. Don haka farashi yawanci idan ya zo wajen yakan juyawa ne ya koma sama. Shi kuma resistance wuri ne da masu sayarwa suka fi yawa, sellers kenan. Da dama suna jiran da ya zo wajen za su danna sell kenan. To amma ku lura, a wannan 2026 manyan 'yan kasuwa, whales kenan, sun san inda za ka saka stop loss ɗinka. Me yasa? Saboda akwai manipulation na kasuwa, zan mana ƙarin bayani daga baya. Don haka yanzu ba za mu yi amfani da layi ɗaya ba, za mu yi amfani da zone ne kawai, saboda kar mu faɗa trap ɗinsu. Domin akwai wanda suke hunting stop loss, sai kun saka stop loss kun zo daidai wajen sai su yi manipulating kasuwa. Zan faɗaɗa mana bayani a wani bidiyon insha Allah rabbi. Ka buɗe trading view ɗinka. Idan ka buɗe, ka nemo duk coin ɗin da kake so ka yi trading da shi. Bari mu ɗauki misali da wannan na kusa da BNB daga can ƙasa, HP bar ɗin nan, bari mu ɗau misali da shi. Mu buɗe chart ɗin mu gani. Wannan shine clean chart ɗin shi. So me muke buƙata a nan? Ko da yaushe ka tabbatar cewa kada ka fara zana support and resistance ɗinka da wani time frame idan ba 4 hour ko 1 hour ba. Musamman kai da za ka yi day trading. 4 hour ko 1 hour shine zai baka clean chart da za ka iya fahimtar abin da kake so ka fahimta kenan. So abin da za mu kalla yanzu kafin mu yi zane, za mu duba inda kasuwa ta zo ta daka, yawanci ba ta wuce wurin ba, ta tafi aƙalla sau biyu ko ma sau uku. Idan kun lura a nan wajen, ok, bari mu duba inda kasuwa ta zo ta daka sau ɗaya ko kuma sau biyu ta koma. Idan kun lura a nan, wannan arrow ɗin, kasuwa ta zo nan kuma ta ƙara zuwa nan wajen. So a nan in this case ya zama na wannan wurin shine support ɗinmu kenan. Inda kasuwa idan ta zo take koma floor ɗinka kenan. Floor ɗinka kenan. So abin da za mu yi tunani a nan shine za mu nemo resistance. Shi kuma shine yawanci inda kasuwa ba ta wucewa. Misali nan, in kun lura ba ma ta wuce wurin ba. So in this case muna jiran kasuwa ta dawo nan ne daidai nan kafin mu samu confirmation mu shiga. To yawanci tun da wayannan indicators ɗin sun bayyana, wayannan ƙwaya biyun, to yawanci whales sun san cewa mutane za su sa stop loss ɗinsu a wannan wurin. To hikimar da za mu yi shine za mu yi amfani da rectangle ne a nan mai layi biyu kacal domin mu zana support ɗinmu a wajen. Misali, Za mu ɗauko rectangle ɗin nan, sai mu zo daidai nan, sai mu danna shi, sai mu riƙe shi. So a nan, kamar yadda na faɗa, wannan shine support ɗinmu. Yanzu muna jiran ta dawo nan kafin mu nemi confirmation kuma da za ta ƙara harbawa. Babban kuskuren da yawanci beginners suke yi shine ba za mu shiga kasuwa don kawai ta zo ta taɓa wannan support ɗin ba. A'a, dole sai mun jira confirmation. Confirmation. Shi kuma confirmation ya za mu same shi? To za mu duba candlestick ne guda ɗaya wanda yake da dogon wick, mai dogon wutsiya. In ya bar mana wutsiya a ƙasa, to ma'ana an yi rejecting kenan. Ma'ana za ta iya komawa sama. Ya za a yi mu gane mun samu confirmation? Mu duba wannan yadda yake. Da kasuwa ta sauko ta zo nan wajen, sai doji ya bayyana a tsakiya. To doji ya bayyana, shi ma'anar doji idan ya bayyana, wannan da kuke gani wadda yake da kauri a tsakiya, yana da wicks ƙwaya biyu, yana nuna indecision ne, ba a yanke hukunci ba, kasuwa ƙasa za ta ci gaba da yi ko kuma sama za ta yi. To a nan wajen da kaga ya zo ja, ya zo support ɗinka, ba wai shiga kawai za ka yi ba, za ka jira confirmation. Confirmation kuma shine da candle da zai zo na ɗaya da na biyu sun ishe ka confirmation. Idan kun lura a nan wurin, ga green candle nan ya zo, ga shi nan. So wannan ya bamu indication na cewa kasuwa sama za ta yi. Sai muka ƙara samun wani confirmation, shine hammer, ga shi nan mai dogon candle a sama. So wayannan ƙwaya biyun sun tabbatar akwai confirmation, kasuwa tana iya tashi sama kenan. So duk lokacin da kasuwa ta dawo wajen support ɗinka, ka tabbatar cewa ka jira confirmation kafin ka shiga. Ka tabbatar ka jira confirmation kafin ka shiga. Sannan abu mafi dacewa, idan ka gama samun confirmation za ka shiga, to next abin da za ka yi, ka saka stop loss ɗinka a maimakon wannan layin na farko ya zama na a layi na ƙasa ne. Dalili shine whales na targeting duk masu saka stop loss a daidai nan, ana ce musu stop loss hunt. Na ce zan mana ƙarin bayani. So za ka sa stop loss ɗinka wajajen tsakiya ko kuma wannan layi na biyun. A nan za ka sa support ɗinka domin kare dukiyanka. Ka sani cewa shi kansa trading da kake gani, 80% ɗin shi ƙoƙarin kare dukiyarka ne kafin ka nemi samun riba sosai. Wannan shine risk management kenan, saboda yana da matuƙar muhimmanci ka yi wannan ƙoƙarin. So shi resistance ɗinka kuma za ka iya kawo shi somewhere nan, sai ka zana shi ya zamana cewa dai nan ne shine inda ka samu resistance ɗinka. To shi ma har yanzu akwai hikima da ake yi, kar ka bari ya zo exact resistance ɗin, zai iya juyawa, maybe za a iya samun pullback. Saboda haka za ka iya sa stop loss ɗinka wajaje kamar nan haka, kai dai baka ƙara sunan ɗin ba, shikenan ya wadatar. Idan bidiyon nan ya taimaka muku, ku danna like kuma ku rubuta strategy a comment section, sannan ku yi sharing domin wasu su amfana. Akwai Telegram channel ɗinmu a description, ku duba domin ku yi joining.